Kafin haka akwai tambayoyi. Mai tambayar farko yana tambaya dangane da mutanen da suke yin ayyuka masu wahala, waɗanda kuma ita ce sana'arsu da Allah ya kaddara su rayu a kai, kamar faskare, kamar irin waɗanda ake sawa a cikin ramuka domin haƙo ma'adanai. Idan azumi ya zo, wai gaskiya ne an yafe wa irin waɗannan mutanen yin azumin watan Ramadan ko ba gaskiya ba ne? Eh, akwai maganganu da malamai suka yi dangane da mutumin da Allah ya kaddara sana'ar sa ta zanto cikin ayyuka na wahala, kamar mutumin da yake haƙa rijiya, ita ce sana'arsa, sai ya fita yayi sannan ya samu abin da zai ci. Ko mutumin da yake ake sa su a ramuka domin haƙo ma'adanai, ita ce sana'arsa, in bai fita ba yayi ba zai samu abinci ba. Malamai suka ce irin waɗannan in suka kasa yin azumi sai su karya, bayan sallah sai su rama ko yin azumi ya wuce. Sannan ko in abin ya zanto kullum kullum aikin su kenan, to sai su ciyar a madadin yin wa'azi, a madadin yin azumi. Mutum zai iya samun wannan bayani tun daga cikin littafin Fiqh Sunna na Sayyid Sabiq. Mai tambaya ta biyu yana tambaya ne dangane da cewa akwai wata baiwar Allah da ta rubuto takarda bara, wadda take gabatar da kuka a madadin da dama daga cikin mata waɗanda suke fuskantar matsaloli game da mazajensu, kamar matsaloli na yawan yawo da fita da rashin dawowa da sauransu, rashin dawowa gida akan kari, wanda a sakamakon haka har kai wa'azi a kai. To Allah ya karɓi rayuwarta kwana-kwanan nan, ba da ita muke yin wannan azumi ba. Da haka wanda ya rubuto takardar yake roƙon a yi mata addu'a, Ubangiji ta'ala ya jikanta da gafara. Allah ya mata gafara, Allah ya jikanta. Mijinta kuma Ubangiji ya masa canji na gari, yan uwanta kuma Allah ya ba su hakurin jurewa. Mutum ne ya saki matarsa suke uku, sannan kuma har yanzu suna tare, kuma har sun haihu da yara. Menene matsayin zaman su a halin yanzu? Idan mutum ya saki matarsa suke uku a lokaci guda, to wannan dama akwai saɓani akai cewa shin ukun ne ko kuma ɗaya ne. Zance mafi inganci, kamar yadda hadisi ya nuna cikin Sahihu Muslim daga Abdullahi dan Abbas, wannan saki ɗaya ne. Amma idan mutum ya saki matarsa a lokuta daban-daban, ya sake ta ya mayar da ita, ɗaya kenan, ya sake sakinta ya kuma mayar da ita, biyu kenan, a karo na uku ya sake sakinta ya mayar da ita, to wannan la tahillu lahu min ba'du hatta tankiha zawjan ghaira. Ba shi halatta a ce zai aure ta har sai ta sake yin wani auren na daban. Idan har irin wannan guda uku ne suka yi kuma suka ci gaba da zama a haka, to ya tabbatar shi da ita ba zaman aure suke ba, zama suke na zina. Kuma a irin wannan idan an sani, wanda ya sani sai ya kai su kara kotun musulunci dan a kira wasu a raba su ƙarfi da yaji, kotu ta raba su. Amfanin doka kenan kaga idan ana amfani da doka a ƙasa, musamman in dai doka ta Allah ce, mutum ba zai zo kare doka a zura masa ido a ƙyale shi. Kila makwabta ba za su iya raba su ba, kila iyaye ba za su iya raba su, amma kotu na iya raba su. Ina fata an fahimta. In har da gaske ne ya sake ta saki uku a lokuta daban-daban, to mafi kyau irin wannan su dai iyayenta ya kamata su ɗauke yarsu. In ba haka ba su san cewa yarsu ba gidan aure take ba, zina kawai suke ita da miji. Kaulan wahidan babu wani saɓani akan wannan tsakanin abin da malamai suka faɗa. Idan kuwa sun kiji ko kuma sun jahilta, kai da ka sani sai kai maza ka faɗa masa ko ka ja hankalinsa. In ya ki sai ku kai shi kotu, idan akwai wani alkali wanda yake yi da gaske, ya kira shi ya ladabtar da shi ya raba su. Allah shi kiyaye. Mai wannan takardan kusan shafi biyu, zan dunkule abin da ya tambaya. Tambayar farko ya tambaya dangane da zakatul fitr. Zakatul fitr bayanin ta zai zo nan gaba idan muna dab da yin ta da izinin Ubangiji subhanahu wataala. Wannan sannan kuma yayi dogon bayani dangane da abin da na karanta lokacin da muke kissar ta guda biyu na Annabi Adam, wajen fassara faɗin Allah ta'ala: "Watlu alaihim naba abnai Adam bil haqqi iz qarraba qurbanan fatuqbila min ahadihim." Mun yi bayanin cewa shi wannan wanda ya kashe dan uwansa, wato duk wani kisan kai da za a yi yau a ban kasa ta hanyar zalunci, to yana da kaso na wannan kisan, tunda shine farkon wanda ya sunnanta kisa. To shi mai tambayar abin da ke cewa na ce haka, hadisi ne cikin Bukhari, in baka manta ba na karanto hadisi. Manzon Allah ne yake cewa: "Ma min nafsin tuqtalu zulman illa kana ala ibni adam al-awwali kiflun min damiha li'annahu awwalu man sanna al-qatla." Babu wata rai da za a kashe yau bisa ga zalunci face sai wannan dan Annabi Adam din yana da kaso na wannan rai da aka kashe a zalunci a ko ina ne a faɗin duniya, tunda shine farkon wanda ya fara sunnanta kisa.
Wannan hadisi ne daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. To shi mai tambayar abin da yake da matsala akai cewa yanzu wannan ba zai zama ba kamar yayi kama da wata aqida ta Kiristanci da suke da cewa wato akwai laifi na asali, wato original sin, kamar da ya rubuto laifin asali. Yanzu bai zama wannan yayi kama da wancan aqida ba? A gaskiya bai kama da shi ba. Su Kirista me suke nufi da wannan laifin asali? Abinda suke nufi da laifin asali, an ajiye Annabi Adam cikin aljanna, an ce da shi kar ka ci bishiya, sai dai ci. To wannan laifin da ya ci yayi kuskure. To tunda ya kuskure, kuskuren ya shafi dukkan ƴaƴansa, kowa mai laifi ne a duniya gaba ɗaya. Ba a samu waraka daga laifi ba sai lokacin da aka haifi Annabi Isa, bayan an zo an tsere shi, an gicciye su a aqidar su, jininsa da ya zuba kasa shine ya zama wankan zunuban. Da haka wanda ya yarda da wannan aqida, to an wanke zunubinsa, wancan na asalin wanda ya gada daga Annabi Adam. Wanda bai yarda da aqidar ba, har yanzu zunubin na bin sa. Kaga su Kirista abin da suka ce ke. Kaga wannan karkatacciyar aqida ce, yana ba ta an fahimta. Babu alaka tsakaninta da wannan, babu alaka tsakaninta da wannan abin da muke magana. Wannan kisa ne yayi a sararin duniya, ko manzon Allah ne ya ba da hukunci bisa ga haka. Duk wanda ya kashe wani ta hanyar zalunci, to yana wancan din yana da laifi. Amma idan ka kashe mutum ta hanyar adalci fa, asalin magana da laifi balantana ce laifin ya shafi ka, sannan laifin ya shafi waɗanda suka yi kisa, bai shafi wanda bai kisa ba. Amma su original sin a wurin Kirista ya shafi kowa da kowa cikin ƴaƴan Annabi Adam, har mu da kai da mu da su yanzu duk muna cikin zunubin a aqida su kenan. Suka ce Annabi Isa ya bayar da ransa ne, an kashe shi don saboda ya ceci bil adama daga wannan laifi. Idan mutum ya yarda da wannan aqida, to ya shiga cikin wanda za su shiga cikin wannan ceto sakamakon digar jinin Annabi Isa. Wanda bai yarda da aqida ko ba haka wani ba. To kaga mun karanta ko mu cikin Suratul Nisa, asalan maganar cewa an kashe Annabi Isa ma ƙarya ce, babu. Su Yahudu da suka ce sun kashe shi, Allah ya kawo hikayar zancen kuma ya kareta su. Wa qawlihim inna qatalna al-masiha Isa ibn Maryama rasulullah, faɗin su cewa mun kashe wato almasih, shine Annabi Isa dan Maryam, rasulullahi. Allah ce wa ma qataluhu wa ma salabuhu walakin shubbiha lahum wa innal ladzina ikhtalafu fihi lafi shakkin min ma lahum bihi min ilmin illa ittiba'a dhann wa ma qataluhu yaqina bal rafa'ahu Allah ilayhi wa kana Allahu azizan hakima. Muka rawaito hadisi daga Ibn Abi Hatim wanda yake bayyana yadda Annabi Isa ya kirayi mutanensa lokacin da ya ji Yahudawa suna da ɗaya za su kashe shi. Yace da almajiransa, wane ne zai yadda a jefa kamannuna a tattare da shi, za a kama shi a kashe, amma sakamakon sa yana tare da ni a cikin aljanna. Yana da wannan magana har sau uku, wani yaro yana tashi, saurayi cikin samari. Aka jefa kamanninsa cikin wannan, suka kama shi suka kashe, suna nufin Annabi Isa ne. Daga ƙarshe bayan an kashe su, suka so kashe uku. Waɗansu daga ciki suka ce ai Allah ne da kansa ya sauko duniya, ya gama abin da zai, ya koma sama. Ko ba haka ba? Waɗanda suna Annasturiya, Nestorites kenan. Sai kuma waɗansu kuma suka ce a'a, Ibnullahi ne, ya sauka sararin duniya, wato ya gama abin da zai yi, sannan kuma ya koma sama wajen babansa. Haka waɗansu suka faɗa a cikin aqidarsu, wanda su ne al-Yaqubiyya, wato Jacobites. So daga nan gurin sai waɗanda suka ce bal huwa Abdullahi Rasulullahi, bawan Allah ne, manzon Allah ne, waɗanda ake kiransu muwahhidun, wanda su aka yi ta kamawa ana ta kashewa a tarihin Kiristanci har zuwa lokacin Fafaroma na 10 ko na 10 sha nawa ne, wanda daga shi ne aka samu wani gyara ko na makamancin haka. A taƙaice dai wannan original sin ya ci karo da abin da mu muka tabbatar, kar abin ya rikita maka ƙwaƙwalwa. Idan kana neman ƙarin bayani kuma, to ka same ni kuma personally. Wannan kuma yake magana akan cewa wani attajiri ne ya sai babura ya ajiye a wajensa, yake sayarwa da ma'aikata da masu ƙaramin ƙarfi da yan acaba. Idan za ka saya kuɗi hannu, za a sayar maka 72,000, amma idan kuma za a baka bashi, za a sayar maka 75,000, kamar da yadda rubuta, inda ban yi kuskuren karatu ba, haka ya rubuto a nan gurin. Ko kuma in za ka saya ma da kaɗan da kaɗan da kaɗan, wato a kowane wata a rinka cirewa cikin shekara ɗaya ko cikin shekara 2, to za a sayar maka akan kuɗi 90,000. Amma idan kuɗi hannu ne, 72,000. Amma in za ka riƙa biya da kaɗan kaɗan, zai kai har 90,000. Me hukuncin wannan? Ai mun ansa irin wannan a baya cewa menene? Riba ne. Haka manzo Allah ya nasanta cikin hadisi, man ba'a bai'atayn fi bai'a falahu aw kasuhuma aw riba. Haka hadisin manzo Allah nuna wannan riba ce. Da haka dole ana sayar da kaya ne akan farashi ɗaya, sawa'un bashi ne ko kuma kuɗi hannu ne, ba bambanci. Mai tambaya ta kusa da ƙarshe ya faɗi sunansa, ba na so in faɗi sunansa saboda wata hikima da zan abin nan zan gaba. Ya rubuta cikin harshen Turanci, yana cewa yana babban abin da ya ja hankalinsa shine abin da nake faɗa cikin tafsiri ya sha bamban da abin da musulmai suke aikatawa a aikace. Wannan sai ya ba shi damar ya fahimci cewa musuluncin daban, ayyukan waɗansu daga cikin musulmi kuma daban. Wannan yana da kyau da ya samu wannan fahimtar.
Yace shi ba musulmi ba ne ba, amma kullum yana zaune a gindin NTA tun daga ƙarfe 11 har sai an kashe shi da iyalinsa gaba ɗaya. Dan saboda haka idan abin da nake faɗa shi ne hakikanin addinin musulunci, to shi ya alƙawalin zai musulunta bayan azumi ya wuce. Har ya nemi cewa idan zai yiwu mu sadu, farko dai zai iya baka lambar waya ta, zaka iya rubutawa ka yi contacting dina for more details and explanation. Ya namba ta ta waya da zaka iya samu na, zaka iya samu na a 080 080 23 60 60 41, 23606041. Zaka iya samu na akan wannan waya din. Zan so mu tattauna ko mu sadu, kuma na gode ƙwarai da wasiƙar ka, Allah saka da alkhairi. Abin da yasa na ansa da Hausa, shi ma yana jin Hausa, in ba jin Hausa me zai sa ta gindin talabijin tun da ƙarfe 11 da sauransu. Wannan kuma roƙo ne suke kan cewa da Allah suna so in roƙa musu alfarma Malam Sa'idu ya musu sauka ta Alkur'ani a kasir. Ce suna jin daɗin karatunsa amma kuma ba su da kasir ɗin sai na cikin kira'a. To wannan ina jin ku ne za ku yi tsari sai ku samu Malam Sa'idu. Idan tsarin ya zama ingantaccen tsari da za a iya recording, shikenan. Amma recording mai tsari sosai da sosai wanda idan an yi jama'a za ta iya amfanuwa da shi, ina ga zai taimaka sosai da sosai. Kuma na tabbatar idan har aka yi haka din Malam Sa'idu ba zai gina. Mun tsaya a ƙarshen aya ta 105 cikin suratul Ma'ida a jiya, faɗin Allah ta'ala: ya ayyuhal ladzina amanu alaikum anfusakum la yadurrukum man dalla idza ihtadaytum ila Allah marji'ukum jami'an fa yunabbi'ukum bima kuntum ta'malun. Yau kuma za mu tashi farkon aya ta 106. Mai Allah ce?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن